Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. An kafa tarihi inda Sanata Kamala Harris ta zama mace bakar fata ta farko 'yar Amurka da za ta takarar mataimakiyar shugaban ƙasa bayan da Joe Biden ya zaɓe ta. Za mu ga yadda cutar Ebola ta sa wani likita a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo shiryawa fuskantar annobar corona. Za kuma mu ga yadda matasa masu neman aiki ke faɗi tashin neman aikin bayan illar da cutar corona ta yi wa tattalin arziki a China. Ɗan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden ya zaɓi 'yar majalisar dattawan California Kamala Harris a matsayin mataimakiyarsa a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi watan Nuwamba. Ms. Harris ita ce baƙar fata mace ta farko a Amurka da za ta yi takarar wata babbar kujera a tarihin Amurka. Tsohon shugaban ƙasar Barack Obama ya yaba da zaɓen tsohon mataimakin shugaban ƙasar, yana mai cewa na jima da sanin Sanata Harris ta shirya wa aikin sosai. Ya ce wannan wata babbar rana ce ga ƙasarmu, yanzu sai mu je mu ci wannan zaɓe, in ji shi. Kwanaki 83 suka rage yanzu kafin zaɓukan Amurkar. Shugaba Donald Trump dai ya bayyana mamaki game da zaɓin na Mr. Biden. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Joe Biden ya zaɓi Kamala Harris a matsayin abokiyar takararsa baƙar fata wadda ya girma da shekara 21, mace baƙar fata ta farko da ta taɓa kasancewa a tikitin takarar shugaban ƙasa na wata babbar jam'iyya. Haihuwar Oakland a California, babbar ya ga mahaifiyarta 'yar India da kuma mahaifinta ɗan Jamaica. Kamala Harris ta taɓa zama mai gabatar da ƙara, sannan kuma sanata ce ta California kafin ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen kanta na neman jam'iyyar Democrat ta tsayar da ita takara a cikin watan Janairun bara. Ta fice daga takarar a cikin watan Disamba. Da yake bayyana zaɓen nata, Joe Biden ya bayyana ta a matsayin mai fafutukar ƙwato haƙƙin talakawa mara tsoro, sannan kuma ɗaya daga cikin nagartattun ma'aikatan gwamnatin ƙasa. Ta yi alkawarin zai haɗa kan jama'ar Amurka sannan ya gina ƙasar da za ta cimma tafarkinmu, sai dai ba ko da yaushe suke jituwa ba. A muhawarar farko ta jam'iyyar Democrat ta soke shi saboda yabawa sanatocin da suka taɓa kare wariyar jinsi, sai dai Biden ɗin ya musanta taɓa yaba masu wariya. Kamala Harris ta zama abokiyar takara a jam'iyyar Democrat a lokacin da Amurka ke cikin rikicin da bata taɓa fuskanta ba, yayin da ƙasar take fama da manyan matsaloli na cin zarafin da 'yan sanda ke yi da kuma rashin adalci tsakanin al'umma. Tun mutuwar George Floyd ta tsaurara matsayinta akan gyara aikin 'yan sanda, to amma ta ci gaba da zama mai matsakaicin ra'ayi kamar da Joe Biden ɗin. Ko da yake dai tawagar yaƙin neman zaɓen Trump na ƙoƙarin bayyana ta a matsayin mai tsatsauran ra'ayin kawo sauyi, sannan kuma shugaba Trump ya bayyana zaɓenta abin mamaki.
Mutane da yawa za su ce wannan zaɓi ya yi, na yi mamaki matuƙa, saboda ba ta taɓuka komai ba. Mutane da yawa sun taka rawar gani fiye da ita a zaɓen fitar da gwani. Ba ta taɓuka komai ba, tamkar dai haka a zaɓe kuma.
Idan dai har ya kayar da Donald Trump a watan Nuwamba, Joe Biden zai kasance mutum mafi tsufa a tarihin Amurka da zai zama shugaban ƙasa. A don haka, akwai raɗe-raɗin cewa zai iya zaɓen ya yi wa'adi ɗaya ne kawai. Hakan zai sa Kamala Harris ta kasance a sahun gaba ya jagorancin jam'iyyarta a zaɓen shugaban ƙasar shekaru 4 nan gaba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A ranar 10 ga watan Maris, a lokacin da tuni Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke yaƙi da cutar malaria da ƙyanda da kuma Ebola, sai ga cutar corona ta shiga cikin ƙasar. BBC ta gana da ɗaya daga cikin likitocin da ke aikin yaƙi da wannan cututtuka a babban birnin ƙasar Congo na Kinshasa. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
Lokaci yayi da za mu shiga wurin da ake kwantar da masu fama da cutar corona. Tun farko dai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na faɗi tashi da cututtuka daban-daban kamar su kyanda da malaria da kuma Ebola. Amma a yanzu likitocin ƙasar na fuskantar babban ƙalubalen annobar corona.
Mun yaƙi cutar Ebola, yanzu kuma ga ta corona. Lamarin na da ban tsoro, amma ina ganin yanayin yaƙar su na kama da juna. Lokacin Ebola dole ne mu kiyaye duk wasu matakan kariya, haka ma a wannan lokaci.
Likitoci irin su Papidiya na ɗaya daga cikin waɗanda aka fara kira ganin irin bajinin ƙoƙarin da suka yi a lokacin da aka yaƙi cutar Ebola.
A nan muna cika ɗakin kula da marasa lafiya na gaggawa. Wannan marar lafiyar na amfani da na'urar taimakawa numfashi. Yana cikin mawuyacin hali.
A cikin watanni 4 da suka gabata, mutane fiye da 9,000 ne suka kamu da cutar corona a ƙasar.
Cutar na da saurin yaɗuwa, sai dai kamar cutar Ebola, likitoci na kokawa akan yadda mutane ke musanta cewa akwai cutar corona.
Bai kamata a ce mutane na ƙin aminta da cewa akwai cutar ba har sai sun kamu da ita. Maganar gaskiya, cutar corona gaskiya ce.
Wannan na ɗaya daga cikin masu musunta cutar corona, sai dai daga baya ya kamu da cutar.
Mu da muka sha da ƙyar daga cutar COVID-19, mun san halin da muka tsinci kanmu a asibiti. A yau na samu damar yin magana. Ina kuma miƙa godiyata ga ma'aikatan lafiya bisa irin ƙoƙarin da suka yi.
Bayan shafe dogon lokaci a asibiti yana aiki, Dr. Papidiya ya koma gida wurin iyalansa. Sai dai ba lafiyan iyalansa kaɗai ne ke damun shi ba, yana ƙoƙarin kare martabar shi a wurin aiki.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an tsaro sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Mali na Bamako, wanda suke neman shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita ya sauka. Wani kawancen 'yan adawa da kuma shugabannin addini ne ke jagorantar zanga-zangar akan koma bayan tattalin arziki da zargin cin hanci da rashawa a gwamnati da kuma taɓarɓarewar harkar tsaro. To ɗaliban da suka kammala jami'a a China na shan wato wahala wajen samun aiki a manyan birane. Yanayin da aka shiga bayan kullen corona da farkon wannan shekara a gida da kuma wajen ƙasar ya sa babu ayyukan yi a wuraren da ake hada-hada kamar Shanghai. Yanayin ya sa wasu daga cikin wato komawa gida, amma ba dukkaninsu ba. Kuma gwamnatin China ta damu game da wuyar da sabbin ɗaliban da suka kammala jami'ar wanda a lalace suka kai miliyan 9 suke fuskanta wajen neman aikin kenan. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Idan ƙofa ɗaya ta rufe sai wata ta buɗe. Amma hakan bai faru ga Song ba. Ya ƙarasa karatun injiniyan makanikanci kenan na shekaru 3, to amma neman aiki ya kasance da wahala. Don haka zai tattara nasa ya nasa ya bar Shanghai, ɗaya daga cikin biranen China masu wadata, zuwa gida Hubei, inda ake fama da ambaliyar ruwa da tasirin cutar corona, sannan yana fatan samun aiki. Suna daga cikin sababbin yayewa su kusan miliyan 9 da ke neman aiki a China.
Babu shakka samun kuɗi ba shine kaɗai abu ba. Samun aikin da nake so ma yana da muhimmanci. Abu ne mataki-mataki. Kawuna yana aiki a wani kamfani. Sun yi asarar dukkanin abubuwan da suka yi oda saboda cutar corona.
Idan sun gaza samun aiki ba abu ne maras daɗi gare su ba kawai, abu ne maras daɗi ga shugabannin jam'iyyar kwaminisanci ta China waɗanda suka damu da ƙaruwar rashin lumana. Gwamnati na bayar da taimakon kuɗi da kuma wani ɗan hasafin haraji ga kamfanonin da ke neman ɗaukar ma'aikata saboda ƙaruwar ƙorafi a tsakanin masu ilimi. To amma waɗanda suka gama digirin da ba su da aiki su ne waɗanda jam'iyyar ta fi damuwa da su ƙwarai. Dama 'yan ajin ƙarshe na shekara ta 2020 na China na fuskantar koma bayan tattalin arziki, sai kuma ga cutar corona ta zo. Ƙaruwar rashin aiki a halin yanzu ita ce babbar abin damuwa a nan, musamman ga waɗanda suka gama digiri.
To a fagen wasan ƙwallon ƙafa yanzu haka Paris Saint-Germain na wasa da Atalanta a wasan quarter finals na gasar Champions League. Club ɗin Atalanta ne ke kan gaba yanzu a wasan da ƙwallo ɗaya kafin a tafi hutun rabin lokaci. Paris Saint-Germain na neman kaiwa zagayen semi-finals ɗinta na farko a gasar ta Champions League a cikin shekaru 25. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Yanzu Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.